Barka da wannan lokaci, yau za mu tattauna akan abin da ake kira da block reward. Me ake nufi da block reward? Block reward wani tsari ne da blockchain take tanada don incentivizing mutanen da suke aiki akan wannan blockchain ɗin. Idan mun yi magana akan mutanen da suke aiki, muna nufin wayannan nodes ɗin da validators ko kuma mu kira su miners. So su wayannan miners ɗin su suke aiki don tabbatar da security na blockchain da kuma adding block akan block after an gama wannan finalization ɗin nashi kenan. So akwai incentive da ake kira block reward wanda su wayannan miners su ake ɗauka a bawa. Kowane blockchain ta tanadi wannan adadin coins ɗin da ta ware domin ta dinga bawa miners. Ta ya take incentivizing ɗinsu? Idan misali aka yi ɗora block successfully akan blockchain, to wannan wanda ya aikin ɗorawa ɗin nan ana ɗaukar wani adadi a bashi tare da transaction fee da aka caza a ƙarƙashin wannan block ɗin. Kowane block na transaction yana tare da multiple transactions ne a cikin shi, ba wai single transaction ba. So idan misali assuming an akwai transaction guda 10 a cikin wani block, so dukkan wannan transactions ɗin guda 10 an caje su fee. So every fee da aka caza ana ɗauka ne a bawa wannan miner ɗin gaba ɗaya fee ɗin, sannan kuma at the same time wannan blockchain ɗin ta incentivizing ɗin wannan wanda ya aikin direct. So wasu blockchains suna da nasu tsarin da suka yi gudanar. Misali yanzu kamar Bitcoin, Bitcoin an tanade shi gaba ɗaya supply ɗin shi 21 million, wanda ana samar da shi ne through wannan block reward ɗin. Babu wata hanya da ake samar da Bitcoin in ba ta hanyar wannan block reward ɗin ba. Ku gane hanyar block reward, ma'ana mining shi kaɗai ne, through mining kawai ake samar da Bitcoin. Ba wani wanda yake buga Bitcoin ko kuma ana launching ɗin shi ko yana shigowa ta wani ɓangare. A'a, wa'annan validators ɗin, wa'annan computation nodes su ne suke aiki don samar da block reward akan blockchain ɗin Bitcoin. Sannan a gefe guda irin ta Ethereum, Ethereum suna generating block reward ɗin su ne through su ma mechanism da suka initiating tun farko wanda ake kira inflationary mechanism da suka samar wa wannan network ɗin. So yana samar da sabon Ethereum after every block da aka ɗora. So wannan Ethereum ɗin direct kuma yana tafiya wajen wallet ɗin shi wannan validator ɗin ne. So mun kalla zamu ga cewa Ethereum ba shi da wannan maximum supply ɗin. So ta yaya zama ba shi da maximum supply? Saboda the more Ethereum yake active, the more ake ɗora block akan Ethereum, the more ake samar da wani Ethereum ɗin a kasuwa. So shi ma idan ya ɗora ana bashi sabon Ethereum da aka generating sabo kenan, sannan kuma ana tattara transaction fee a bashi. Akwai networks daban-daban irin su Solana, irin su BNB, duka suna amfani da irin wannan same mechanism ɗin ne na samar da sabon coin lokacin da aka ɗora block, sannan a incentivizing wannan shi validator da ya aikin nan da sabon coin ɗin nan. So wannan a haɗa masa da transaction fee. Wasu coins ɗin kuma suna da mechanism daban wanda shi ba sabon coin yake samuwa ba, kamar mun ɗauko ba shi da wannan inflationary nature ɗin na samar da coin. A'a, sun already sun yi allocating 46 to 48% ne in zan tuna na total supply ɗin su to wa'annan ma'aikatan, ma'ana wa'annan nodes ɗin. So wannan shine zamu kalla yadda yake ɗan gudana a taƙaice a cikin wa'annan explorers ɗin da yadda ake generating wannan reward ɗin. Wasu daga cikin explorers da muke da su a cikin kasuwa, mu kalli yadda suke granting ma wa'annan nodes ɗin block reward da muke magana kai. So yanzu misali bari mu duba wannan blockchain explorer ta Bitcoin. Na farko za mu iya duba kamar Blockchain ko kuma blockchain.com. So bari mu duba wannan mu gani, bari mu shiga wannan explorer mu gani. So yanzu a nan gurin in mun duba, so bari mu duba ɗaya daga cikin blocks da aka yi mining yanzu. A nan gurin za mu ga list na number of blocks. Yanzu currently an shigar da wani sabon block wanda block ɗin shine na 907,036. So bari mu duba wannan block ɗin mu ga waye mining ɗin shi, sannan kuma nawa aka yi granting ma wannan miner ɗin as in block reward. So a nan gurin za mu ga idan muka duba da kyau za mu ga cewa ga wanda ya mining wannan block ɗin. Wannan shine Coinbase Messenger, shine wanda ya mining wannan block ɗin. So even though they write unknown, but I think they guessed based on wannan knowledge da suke da shi na environment ɗin mining. So a nan gurin yanzu idan muka duba daga can ƙasa, abin da za mu duba shine wannan block reward ɗin. So ga reward a nan gurin. Ga reward in muka duba a nan gurin, in muna duba za mu ga wannan reward ɗin ya bayyana. So a nan gurin idan muka duba wannan reward ɗin za mu ga cewa gashi nan abin da aka ba wa wayannan miners ɗin shine how many? 3.3.4. So idan muka duba gaba ɗaya total abin da aka ba su da mining da reward ɗinsu da aka ba su na Bitcoin da kuma fee da aka caza, kaga abin da aka yi minting, wannan shine adadin da aka yi minting sabon Bitcoin da ya shigo kasuwa kenan a yanzu, ma'ana lokacin da aka yi launching wannan block ɗin. Sannan idan muka duba abin da gaba ɗaya aka bashi as reward shine wannan, that's 3.146. Kaga yayi mining 3.13, ma'ana network ɗin yayi minting da kanshi. Ku duba nan gurin da kyau, network ɗin yayi minting 3.13. So amma kuma abin da aka ba wannan Wanda ya mining wannan block ɗin shine 3.14. Abin da ya faru shine an haɗa masa da block reward, ma'ana wannan minted Bitcoin ɗin, sorry, da minted Bitcoin ɗin nan da gas fee da aka caji wannan waɗanda suka yi tura transactions. Wannan fee ɗin kenan. Kun gan shi 0.02, da abin da aka caje su da kuma abin da aka yi minting duka aka haɗa, aka yi encompassing, aka miƙa masa shi wannan miner ɗin. So idan muka duba nan gurin, za a ce miner ɗin babu wani wallet address ɗinta, tunda mun san cewa blockchain bata san kowa ba, ma'ana ba abin da ta sani in banda wannan. So ga list na blocks da suke undergoing. So a nan gurin bari mu ƙara ɗaukar wata explorer ɗin, kamar misali mu ɗau explorer ta Core. In muka ɗau explorer ta Core, za mu iya ɗaukar latest block da yake kan wannan blockchain ɗin yanzu. Explorer ta Core ita ce wannan explorer ta scan.coredao.org. So last block da aka yi validating yanzu shine block na miliyan 2.600 da kaza, ina jin miliyan 20, miliyan 26 ne. Yes. So idan mun duba abun a nan gurin, za mu ga ina wannan reward ɗin yake. In muka duba a saman nan gurin, za mu ga block reward nan. Wannan shine block reward da aka ba wanda ya tantance wannan block ɗin. So kaga a nan gurin sun yi guessing wannan miner ɗin. Wannan miner ɗin shine validated by DAO mining pool 5, shine wanda ya yi mining wannan block ɗin. So abinda kuma aka bashi as reward shine 3.7. So kowane block, kowane blockchain, in mun duba wata blockchain ɗin, kamar misali in mun duba Ethereum blockchain. So in muka duba wannan Etherscan ɗin, za mu iya nemo latest block da aka ɗora yanzu. Misali ga wannan block ɗin wanda shine yanzu aka ɗora shi. Even though there is finalized block, akwai kuma unfinalized block. So bari mu duba dai yanzu a nan gurin, mu duba wannan block ɗin, mu ga nawa aka generating as in reward, sannan kuma nawa ne sabon abin da aka yi minting. So a nan gurin gashi nan zamu ga wannan block ɗin na wanda aka ɗora, wanda shine latest block, is already is unfinalized, ma'ana ba a gama tabbatar da shi ba. So amma zamu ga reward ɗin da wannan block ɗin zai generating. A nan gurin zamu ga wannan block reward ɗin, adadin abin da aka bashi na reward shine an bada 0.024, shine abin da aka ɗauka. A cikin 0.024 ɗin nan, zamu ga cewa abin da aka yi plusing shine an yi plusing wannan adadin da transaction fee, sannan an yi burning, an raba wannan fee ɗin gida biyu, an raba, an ƙona rabi, kamar yadda mechanism ɗin Ethereum aka shirya shi tun farko kan cewa idan aka yi initiating block, adadin transaction da aka yi submitting, ya ɗauki wannan transactions ɗin gaba ɗaya, ya anshi fee ɗinsu, ya raba gida biyu, ya ƙona rabi, ya ba wannan validator ɗin rabi. So wannan shine block reward na different blockchains da muka gani a taƙaice. So any other blockchain zaka iya shiga ka duba wannan reward ɗin da suke bayarwa ma validators ɗinsu. So wannan shine a taƙaice game da wannan bidiyon da muka yi na block reward. If you enjoyed the video, please don't forget to like, share and comment. Thank you.